Kamun ludayin ma da suke yi a yanzu, in ka ce kai rating ɗinsa a zero suke, goben za ka yi zaɓe, zaɓe za mu ci. So mun tabbatar cewa cikin hukuncin Ubangiji, in Allah ya ƙara mana aran rai da lafiya, shekara ta 2027 kamar ɗauki ne saka, mutanen jihar Kano za su dawo da jam'iyyar APC mulki a wannan jiha tamu. Kuma kafin wannan lokacin muna sa rai, tunda har zuwa yanzu muna kotu, ba mu san kuma abin da Allah zai yi da kotu ba, tunda Allah ne mai yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sai dai wa Allah godiya a ganin cewa jihar Kano jiha ce wacce take da al'umma masu yawan gaske, kusan ta kowace jiha jihohi yawa a Najeriya. Kuma cikin hukuncin Ubangiji Allah ya ba mu shugaban jam'iyya na ƙasa wanda yake kuma tsohon mataimakin gwamna ne shekara 8, tsohon gwamna ne shekara 8, banda wasu mukamai da ya riƙe masu girma. Yau kuma cikin hukuncin Ubangiji jam'iyyar APC ita take mulki a Najeriya, kuma ya zama shugaban jam'iyya ta APC wacce take mulki a Najeriya. Muna tabbatar da cewa jihar Kano za ta mori ƙarin morar dimokuraɗiyya a wannan ƙasa tamu. Musamman na tabbatar da cewa zai yi ƙoƙari ganin cewa an shigo da manyan ayyuka waɗanda al'ummar jihar Kano za su mora. Sannan kuma a ɓangare guda, waɗanda aka saka a cikin ministoci, musamman shi His Excellency Abdullahi Tijjani Gwarzo, wanda kowa ya san fitaccen mutum ne wanda ya daɗe yana shugabanci a ƙaramar hukumar ta Gwarzo, kuma ya yi advisor na mai girma tsohon gwamnan Kano, Sardaunan Kano, kuma ya masa mataimakin gwamna. Kuma an riga an san waye shi, an riga an san iya capacity sa da integrity ɗinsa. Mun tabbatar da cewa jihar Kano an samu mutane nagartattu da za su zo su yi. Ita kanta tsohuwar kwamishina wacce muke sa rai a tantance ta ranar Monday, mun san mace ce mai ƙwazo, Mariya Bunkure. In Allah jihar Kano za ta amfana da gwamnatin mai girma a shugaban ƙasa Alhaji Ahmed Bola Tinubu.
Wai kafin zaɓe an ga kun je kun yi wani maci a cikin gari da kuma ƙaramar hukumar Gwarzo. Wasu na cewa wai ko dama kun yi hange ne.
To ai duk wanda ya san Abdullahi Tijjani Gwarzo Ruwa Baba, mutum ne wanda tun lokacin da aka ɗan samu ƙaramar saɓani a tsohuwar jam'iyyar mu ta APP ya ɗauki kayansa ya shiga jam'iyyar ACN a wannan lokaci. Kuma mutum ne mai haƙuri, wanda haƙuri ne ya kai shi ga wannan mataki. Kuma yana ta bin shi Asiwaju Ahmed Bola Tinubu. Kuma mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana cikin kam ɗinsa, wanda daman tafiya ake tare ta Asiwaju Ahmed Bola Tinubu a jam'iyyar APC har aka zo ga wannan. Kuma shi ɗan siyasa ne na ƙasa. Wannan tattaki da ka gani mun yi shi ne domin shi shugaba ba zai shiga ɗaki ya dinga ba da umarni ba. To Abdullahi Tijjani Gwarzo mutum ne wanda in ana siyasa da shi ake yi, ake shiga lungu da saƙo da shi, ba wai iya umarni yake bayarwa ba. Shi yasa za gan shi a wannan rana ya fito, kuma ba wannan ranar ba, kusan duk kamfen ɗin da muka yi na tattaki ma da shi muka yi a wannan jiha tamu ta Kano.
Kai ne ka taimaka wa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan harkokin Karota a gwamnatin da ta shuɗe. Wasu na cewa wai ina Baffa Babba ne tun bayan da aka kammala harkokin zaɓe.
To kamar yadda ka faɗa, ni na yi SSA a lokacin na hukumar Karota, amma kuma daga baya mai girma gwamna ya ƙara min daraja, kujerata ta koma mai ba shawara na musu babban advisor, special advisor akan ƙungiyoyi na masu zaman kansu da kuma ƙungiyoyi na siyasa. Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi yana nan kamar yadda aka sani, kuma duk abubuwan da ake na ci gaban jam'iyyar APC da gwamnatin Asiwaju Ahmed Bola Tinubu yana cikin tsundum, kuma muna jira, muna fatan alheri, nan da ba ɗan lokaci ƙanƙani ba za a ji abin alheri insha Allah a kansa.
Wasu na cewa wai shugaban jam'iyyar nan ba haka kuka so ba, kuma kun so ne ku shiga cikin jerin ministoci.
To yanzu ana maganar shugaban jam'iyya, wa kuma yake maganar minista, wanda ministan ma yana ƙarƙashin shugaban jam'iyya. Ita kanta gwamnatin a tsari na siyasa shugaban jam'iyya shi yake sama da ita kanta gwamnatin gaba ɗaya. To amma tsari na siyasa dole ne sai ka ba shugaban ƙasa da duka gwamnoni haɗin kai domin a aiki tare.
Kuma mu tabbatar in lokacin da Allah ya kake addu'a Allah zaɓa maka mafi alkhairi, to mu mun yadda, mun yaƙini wannan kujerar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje shugabanmu ya samu ta fiye mana komai, tunda kujera ce wacce take baka tsammani ba, tunaninka ka zama minista. Cikin hukuncin Ubangiji Allah fi mu sani ya ɗauko kujerar da tafi minista girma kuma ya bashi. Ina kira ga mutane su gane cewa yanzu lokaci na siyasa a daina taɓa personal daraja ta mutum, a kalli capacity na mutum da irin abin da ya yi, gogewar da ba ya shafi rayuwa ba.
Wato a kalli gogewar da yake da ita, ba wani abu da ya shafi rayuwarsa ba.
In ita ce to ba za mu ce mun zo ga wannan ba. Ana ta adawa wacce take ba ta da rana, ba za ta yi komai ba. Hukuncin Ubangiji ga ta yi taki ta kai mu kujera, babbar kujera wanda kuma mun yi wa Allah godiya.
Wasu na cewa duk wannan murnar da kuke yi an riga an yi muku ritaya a Kano domin Kwankwaso ya sallami APC, babu ita ba kayanta a Kano.
To ita siyasa ni ina faɗa ita lokaci ne da ita, kuma ga wanda yake da tarihi zai sani cewa a jihar Kano babu wani shugaba babba a jihar Kano da bai taɓa cin zaɓe kuma bai kuma taɓa faɗuwa ba. So wanda yake tunanin ritaya aka yi wani ko aka yi wata, wannan tunaninsa ne, wataƙila yanzu ya shigo cikin cycle ɗin. Ni da nake magana nan shekara 16 baya shugaban ƙaramar hukuma ne kuma a ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma kafin nan na riƙe wa'ansu muƙamai. To ita siyasa sabatacce ce juyata, kuma ga yadda muke ganin takun jam'iyyar NNPP a wannan jiha tamu ta Kano, kuma za ka iya cewa ma kusan yanzu ma babu ita, ana gwamnati ne kawai, tunda in za ka fita irin abin da yake alakanta wannan jam'iyyar da al'ummar jihar Kano shine ka ga mutum da jar hula. Za ka je masallatai, za ka je kasuwanni, za ka je inda ake hidima, za ka iya ƙirga waɗannan. To maganar cewa an wa jam'iyyar APC ritaya a jihar Kano ko shugabanninmu, wannan magana ce wacce take kawai ta siyasa don wani ya ji daɗi ko ya faɗa, amma mu mun riga mun sani ita siyasa dama haka take, kuma kowa zai faɗi kuma wannan wani zai miƙe, kuma a cikin hukuncin Ubangiji gashi a cikin mun miƙe kujerun da muka samu a cikin jihar Kano, mun tabbatar za mu ci gaba da hidimta al'ummar jihar Kano.
Kenan kana ganin 2027 salin alin za ku kada 'yan Kwankwasiyya?
To idan Allah ya yarda lokacin da za ka fara projection ɗin me zai faru a 2027 ma bai ma fara zuwa ba tukunna, domin kamun ludayin ma da suke yi a yanzu in ka ce kai rating ɗinsa a zero suke, goben za ka yi zaɓe, zaɓe za mu ci. So mun tabbatar cewa cikin hukuncin Ubangiji in Allah ya ƙara mana aran rai da lafiya, shekara ta 2027 kamar ɗauki ne saka mutanen jihar Kano za su dawo da jam'iyyar APC mulki a wannan jiha tamu. Kuma kafin wannan lokacin muna sa rai, tunda har zuwa yanzu muna kotu, ba mu san kuma abin da Allah zai yi da kotu ba, tunda Allah ne mai yi, mace ce kamar kotu mace ce mai ciki, ba mu sani ba, za mu iya samun nasara, za mu samu iya akasin haka.
Wai suna cewa zafin kaye ne yasa ba kwa ganin irin ayyukan da suke shimfiɗawa Kano, ko ina an dawo da fitilun titi, an dawo da asibitin Hasiya Bayero, kuma harkar ilimi sun ci ta dawo sabuwa.
To ni dai ban ga inda aka kai sababbin kujerun makarantu ba, ban ga kuma inda aka ce maganar Hasiya Bayero da aka ce an dawo, ce aka ce an sayarwa da wani, har zuwa yau ba su iya gaya mana cewa gashi ba ga wanda aka sayarwa. Sannan shi asibitin Hasiya Bayero ai an yi sabo wanda yake a Zoo Road, wanda yake asibiti ne wanda mai girma Sardaunan Kano, tsohon gwamnan jihar Kano ya fara, mai girma shugabanmu tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyya na yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samar da shi. To ni a wajena ba wani sabon abu ba ne, kamar ka ƙara ɗan ƙara wani abu ne wanda yake tunda akwai asibitin da yake ya ninka shi na Zoo Road. So ni a wajena kusan kullum a kwana 60 ɗin nan babu abin da za a yi sai aka ga mai girma gwamna ya tafiya da ka zo lu sai ga zo ya duba wannan asibitin ya kuma je roundabout ya duba. To ban ga wani aiki da aka yi ba, ko ban ga inda za a ce an samar da kayan koyarwa ko kayan kujeru na ɗalibai ba, har da za a ce ana aiki akan makarantu. In ka zo kana maganar wuta, mutane suna fama da abin ma da za su ci. Kana maganar wutar lantarki ta kan titi, wacce a yanzu na tabbatar maka in ka fita ma akwai wuraren da ko alamar ma wutan ma babu. So wannan ni a wajena ba aiki ba ne. Abin da nake kallo ya kamace gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ta kula da al'umma wajen samar musu da ruwan sha, kamar yadda suka ce ba mu ba da ruwa ba. To wani mataki suka ɗauka a kan ruwan sha, wanda mun san mun yi aiki, mun yi ƙoƙari wajen samar da wannan ruwa. Ba mu ga irin ƙoƙarin da suke a kan harkar noma ba, lokacin damuna ake, ba mu ga inda aka ba da taki ba.
Ko kuma ana yunƙuri ko makamancin wannan. So ba za ka dubi mutane suna cikin wani yanayi na rayuwa ba, kana magana wutar lantarki, kuma mutane suna fama da cizon sauro, ba ma ka yi yunƙurin kwashe sharan nan ba, in ka faɗe ta a baki ba kai ma feshi ba. Wannan shine abin da al'ummar jihar Kano suke so su gani cikin sauri a wannan lokaci.